Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu gabatar muku da martanin Sheikh Abdulwahab Abdallah zuwa ga 'yan fina-finan Hausa bisa abubuwan da suke yi na gurɓata tarbiyya da sunan faɗakarwa ko nishaɗantarwa. A cewar malam, abin da suke yi tallata karuwanci ne kawai, ba wai tarbiyya ba. Sai dai gabanin in gabatar muku da jawabin malam, ya kamata duk abin da za mu yi mu riƙa kawo misali da dalili wanda zai ƙarfafi abin da ake da'awa. Misali, akwai wani kilif na bidiyo da na ci karo da shi, ban sani ba tsoho ne sabo ne, Allahu alam. Jiya jiya nan na ci karo da kilif din ana yawo da shi a Facebook, mutane na ta tofa albarkacin bakin su. Bari in sa muku shi ku gani.
Wannan yar fim ɗin tana cewa ne duk mata aure tana buƙatar mijinta a kusa da ita. Dama ita ba ta buƙatar komai a wajen mijinta sama da biya mata buƙata. In ya biya mata buƙata kawai kada ya mata komai. Sai ita kuma wannan take cewa sai ki nemo wani mana, ga maza nan da yawa, idan kika ba su kuɗi za su yi miki duk abin da ke so. Sai waccan ta ce ban gane in nemo wani ba. Daga nan sai wannan ƙawar tata take cewa bari in miki dalla dalla yanda zaki gane. Ga samari nan da yawa a cikin gari, ki samu wani saurayi ki nemo wanda zaki riƙa biyan sa duk abin da ke so sai zai miki, zaki iya samun ma wanda ya fi mijinki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamar da kuke gani a nan, waɗannan 'yan fina-finan Hausa ne guda biyu suna tattauna a cikin wani fim. Ɗayar tana kawo ɗaya kuka akan cewa mijinta baya kusantar ta ko baya zama su soyayya shi da ita ko wani abu makamancin haka. Take a nan ƙawata ta bata shawara da cewa kawai ta nemo wani saurayi wanda zai riƙa ɗauke mata kewa. Ta yi mata magana a fakaice bata gane ba, da ta ga bata gane ba sai ta fito mata a fili ta nuna mata cewa kawai ta nemo wani saurayi wanda zai ke biya mata buƙata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu son ganin wannan bidiyo su duba ƙasa a comment section, na saka musu link su je su kalla. Duk wanda yake yin Facebook ya je can ya kalla, ba za mu saka sautin su ba saboda dalilai na tsaro. Saboda haka waɗannan abubuwan da suke faruwa su kaɗai sun isa su zama dalili a fili cewa wannan tafiyar tana cike da sharri, sharrin da duk wanda ya lazimce su zai tsotso gubar da rasa kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Ubangiji, zai rasa kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da al'umma. Mutum zai iya zama gawurtaccen fasiki ta dalilin irin waɗannan fina-finan. Yara ƙanana masu tasowa waɗanda ba san komai ba, ka ajiye akwatin talabijin a gidanka suna kalla, ka saka tashar fina-finan Hausa suna kalla, ka ba su waya suna iya sacin ɗin channel ɗin da suka ga dama su kalla. Suna ganin irin waɗannan clips ɗin da ake tallata jima'i, ake tallata kwartanci, ba shakka a matsayinsu na waɗanda ba san komai a rayuwa ba suna iya ɗaukar hakan mafita ce. Daga nan an gurɓata tunanin yarka, daga zarar ta yi aure sai take tunanin cewa mafita idan ta samu saɓani da mijinta shine ta aikata irin wannan. Haka samari masu tasowa an ƙara wanke tunaninsu akan su fara bibiyar matan aure. Haka zalika a cikin wannan akwai ƙoƙarin wayar da tunanin kan matan aure akan idan miji baya biya wa mace buƙata, kawai ta je ta nemi wanda zai riƙa ɗebe mata kewa, wanda hakan buɗe musu ƙofar wutar jahannama ne. Duk mutumin da zai haska maka ƙofar wutar jahannama ya ce ka shiga, ai ba mai ƙaunarka ba ne, bai cancanci ka girmama shi ka mutunta shi ba, balle haka riƙa saka dukiyarka a cikin hanyar da zai amfana. Da haka dole ne mutane su yi wa kansu faɗa. Allah kaɗai san sharrin da tsakanin ta'addanci da zinace-zinace da kwartanci, Allah kaɗai ya san abubuwan da mutane suke tsotsowa a cikin fina-finai. Wannan kuma bai takaita akan fina-finan Hausa ba, duk wani fim da ake yi a duniya wanda yake tallata irin wannan tsakanin 'yan arewa da 'yan kudu, dukansu suna iya koya mutane irin waɗannan abubuwan waɗanda za su rusa al'umma. Da haka aiki ne na malamai, dole ne malamai su tashi su tsoratar su faɗakar, ya kuma rage na hukuma ta ɗauka ta ɗauki mataki ko kuma ta ƙyale abin ya tafi haka. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in gaba da wannan nasiha ta Sheikh Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Sheikh Abdulwahab Abdallah hafizahullah.
Kuma muna kira masu wanda suna da kungiyansu, 'yan fim da wasan koko da sauransu, su sani su yayan musulmi ne, shine farko, iyayensu musulmi ne, kuma dokan na gida ba kowa dama ya abin da ya gani dama, da shi suke dogara. Amma su sani abin da suke yanzu ko 'ya'yan arna ba sa yi, 'yan fina-finan nan da mazajensu da matansu sun bai sa ce da su su bari ba, saboda suna da harshe na 'yanci da zagi. Amma ko kasan kudu nyamurai Abin da ‘yan mata da maza suke yi arewa yanzu ba sa yi. Su ne za su fita sirara su faɗa abin da ransu yake so da sunan fina-finai, su faɗa kalmomi wanda kare ba zai ci ba. Ba fina-finai suke yi ba, sabage karuwanci ne su nuna su lalace al'umma, shi na gabansu yanzu 80%. Yadda ake saduwa da mace shi na gabansu yanzu. Kaga yarinya tsaye an yi hoto yadda ake saduwa, ina tana ihu, shi ake yadawa yanzu. Ya shiga gidaje, a ta mata wuri wayoyin abin da ake duba da fasikai mazaje. Waɗannan 'yan fina-finan yadda ka san akuya a cici aikinsu kenan. Ba zance cewa fina-finan da za su yi cewa na fim ana yi ne cewa kasan arewa suna karrama, ba za a samu kasan da za a je mutum ya fito da abinci a waje ana ci, ana karrama mutunci a juna, ana karrama juna da mutunci, ana riƙe addini, ana haddace Kur'ani. Ba wannan shi na gabansu ba. Shi yanda akuya yake a cici shine sha'aninsu. Kuma wannan abin da suke sun fara cin nasara. Waɗannan fina-finan a gida yake an tsorata da mata cewa wanda bai iya saduwa da wanda bai iya kwanciya da mijinta ba za a saki. Saboda ka wannan wayan, wannan fina-finan ake yanzu. Su ringa wasu fayin da za su sadu da rawa na iskanci da ƙwaya. In kana ji wasu ashar da ya fito bakin su, ba za ka san bani adam ba ne, zagi kuma ga ƙwaya. Shin yan fina-finan ba su da shugabanni? Shin su ba yayan musulmi ba ne? Shin suna suman ba za su mutu ba ne? Shin suna gan sun gagari kowa ne? Ba su gagari Allah ba. Billahi lazim, Allah ya damka su za su yi bayani. Wannan iskanci an yi shi a ƙasar Misra. Iskanci waɗannan an yi shi a India. Amma yanzu duniya ci gaba ke yi, ba wannan 'yan akuyan ba ne. Kun lalace fuskokinku, kun lalace shaninku. Maimako ku fita da halaye na gari da iyaye suka yi na kasa Hausa da na musulunci, ku gina al'umman a can, shi ba shi a gabanku ba kullum. Shi ana kira su jaruma, jaruma kan ƙwaya, jaruma kan karuwanci, jaruma kan sirara, jaruma kin Allah da manzansa, jaruma faskanci, in akuya cici, baki ɗaya 80% fina-finansu shine sirara. Ka ga mamaki ma ke wai ana wasu ba suna da kyau. Wajen da ake ambaci mace, ku je Larabawa da mutanen halitta, wannan ko wanke wanke ma ba za ku yi ba gunsu. Kun lalace gangan jikinku, kuna iskanci iri-iri. Har kuna da harshe ku yi magana kan cewa wai kuna fina-finai. Amma ku shiru ne don fina-finai ana sanar za ku yi abun kirki. Za ku fito da arewa halayen da ake da shi. Za ku fito da arewa yadda ake haddace Kur'ani, yadda ake son addini, yadda ake karrama baki, yadda ake zaman lafiya, yadda Ibn Fodiyo abubuwan da aka yi na addini, amma ba shi na gaban ku ba. Ka gan wata tana iskanci yadda ta gan dama, kuma shi ka gan in ka gan wanda suke binta, ko limam haram ba binta haka, mabiyan da take da shi ko Imam harami babu. Fasika kawai amana yayinta tana neman suna. To jahannam ya ishe ku. Muna kiran dai suna da ƙungiya, to su koma baya su tattauna su yi tuba, shine mafi alheri a gare su. Amma fasikanci an yi shi, ku duba can ƙasashen Larabawa da yadda ake rawa sirara, yaran mata sun samu aure ne. Yanzu ka je ƙasashen Larabawa, mace za ta tashi har ta mutu ba wanda ya je na neman ya aure ta. Suna na yanzu Indiyan da da kuke yi ina suke? Duniya ta canja. Ku zama masu ilimi, ku zama masu basira, ku zama masu tausaya ma iyayenku, ku gina al'ummanku, Ku gina kanninku a bisa neman ilimi. Ina ma ku yi fina-finai abin da ya shafi na fararen ilimi da tsayewa kafafuwa. Suna yi, wani talabijin kuma yana yi, wani talabijin kuma yana zuga mata aure. Ba lalle shi an yi aiki ba, ba sai an yi aure ba. Mace za ta iya tsayawa haka ta nemi arziki in ta kama kanta. A'a, ko annabawa Allah ya sa masu gariza, abinda ake kira shahawa, annabawa Allah ya sa masu shahawa, halitta Allah ne. Ya mace za ta ci ta yi aiki ta sha iya conditioner kuma ce ta kama kanta? Malaika ce? Iskanci ne, maganganu na kin Allah. To alama fashadu, mun gaya maku, in kun ki, in kuna da fagirci da zagi da cin mutunci, ranan da mala'ika ya kama ku ba za ku yi ba. Muna kira masu hankali a cikinsu su hadu maza da matansu su gyara tafiyansu. Amma yadda suke so su sun kura kwaci. Kuma kaga 'ya'yan talakawa ne mafi yawansu. Irin 'yan aure barkatai nan shi ake yi. ‘Ya'ya mai gadi, ‘ya'ya mai kaza, ‘ya'ya mai kaza sun zama mutane. Ce sai suwa na iskanci. Allah kiyaye. Sakon kenan. Eh, saƙon kenan. In za su yi aiki da shi su yi. Allah Ubangiji sa mu dace. Mun kira shugabanni kuma arewa da malamai a sa ido a ga an gyara wannan tafiya. Mutum ba zai gane haɗarin ba, shana maka tambayoyi. Shana maka tambayoyi, ka ringa ji abubuwan da yake faruwa. Musamman abin da ake yi wani talabijin na arewa. So a rushe mu kwata-kwata. Irin wannan arewan an kai shi kasan Iraq da aka gama yaki, ana kira hor. Ba su ci nasara ba, Laraba suna da sayewa. An kawo shi ana doki mata ake rushe tarbiya. Ba damu ba. Yanzu ba mu da wani shi shawa. Shawa mai yana da iyaka ne. Shawa yana da lokacinsa ne. Shawa yana da zamaninsa ne. Shin zaman mu a kasan da muke ciki ba za ku yi fina-finai yadda mutum zai dogara da kai ba? Ba za ku yi fina-finai yadda za a nemo rahama iyayen da suke kwance kaburi ba? Ba za ku yi fina-finai yadda za a ci gaba da jami'o'in mu su rayu? She fina-finai saduwa, she iskanci, she tsirara, she ƙwaya, she tura shar, gagan suna zagi. Za ka yi mamaki. Ana na wai su jarumai ne waɗannan. Allahumma fashhad. Allah ka kare mu da wannan sharrin abin da waɗannan bayan Allah suke a ban kasa. Ga ƙarshen zamani da waɗannan tarkacin Allah zai tashin kiyama. Ba za su iya ce Allah Allah ba, saboda zuciyarsa a mace yake. Ka gan kamar mutum daga gaske na addini ke yi, amma kumfo ne. Da komai ta tare da su. Ku mu mata kuma lokaci ya yi, ku tosaya ma kanku, ku fita ku ringa kare addininku. Irin su Ummu Sulaim, Ummu Aiman, addinin suka kare. Sa manzo Allah ya gyausu a cika, ina masa addu'a. Amma mace ta mai da kanta kawai mace ce, bar mace ka ga mace wannan wayoyin an sorta da ita, ita ba ta iya kwanciya da mijinta ba, shi mata doko tana ji yadda ake koya mata. Kowa ya zama dan akuya. Oh, malaria kama ta, zaka manta da shawa ma da ake. Malaria kawai na Najeriya, soro ɗaya. Wani rayuwa ne jama'a. Rayuwar dabbobi kawai. Ku duba kudu haka ake yi ne. Kudu su ma suna iskanci, amma namu lamba 1 ne yanzu. Wai jarumai, wai jaruma da neman suna da abubuwa. Wata ta yi mangar shi ga ana binta fiye da Imam haramin masallan. Saboda iskanci muna yuyuyu, muna da yawa ma ba abin kirkin da ake dasawa. Eh, waɗannan shi ne mutane za a ringa kalla. To Allah ya gani, mu kiyaye Allah, mu ma kanmu. Kaga hadisi yana nuna cewa za a ga mutum a ce unguwa kaza mutum kirki ne, Unguwa kaza mutum ne tsayayye amma ba shi da imani. Liga ne kawai kumfo. Yanzu kai maka ringa aunawa, shin abin da kake fada da abin da kake ko kai malamin daidai ne? Soye-soyen zuciya yana da yawa yanzu. Kaga mutum ya kafa ya ce shi malami ne, kuma ba abin da yake gina wa shi son zuciyarsa. Da kage da zagi da ci mutunci mutane, wannan shi na jininsa. Sa su Allah bai sani ba ne. Manzo Allah addu'a mai yake yi cewa Allah ka shirya da mu abin da muka yi saɓani ma kai. Kan daidai yake, amma tsoro Allah yake sa kar mai kauce hanya. Amma yanzu kowa faɗa kalma yadda ya gin dama da abin da ya gin dama, ba ya kalli cewa abin da nake faɗa Allah zai tambaye ni. Abin da nake yi Allah zai tambaye ni. Shin abin da nake yi daidai ne nake?
To Allah ya saka malam da alkhairi, ba shakka malam ya fa'idantar ya kuma faɗakar. Shawara ce ta rage ga mai shiga rijiya, ya rage namu ga wanda yake son shari'a ya ɗauka, wanda kuma bata yake so ya je ya ci gaba. A ƙarshe ina so in yi amfani da wannan damar wajen jan hankalin su 'yan fina-finan Hausa. Kamar yadda malam ya faɗakar da ku, ya zama dole ku sani cewa duk abin da za ku yi a cikin fim wanda zai ɓata tarbiyyar al'ummar ku, zai rikita tunaninsu, to fa ku sani cewa akwai ranar da wataƙila ku ɗin kun tsufa ba ku yin fina-finai, ko kuma kun mutu kuna kabarin ku. Amma wannan fina-finan za su ci gaba da existing a wannan duniyar, za su ci gaba da yaɗuwa, sharri ya ci gaba da mamayar al'umma. Ana nan ana nan kana kwance ana ta rubuta ma alhaki. Kaga kenan can wani yawa kansa a sadaqatul jariya, ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya samar da ilimi, ya haifa ɗa nagari, domin bayan ya mutu lada ya riƙa zuwa masa, yana kwance in ma ya tsufa lada yana zuwa masa. Kai kuma ka samuwa da kanka aljarimatul jariya, wato banna mai gudana. Gashi dai ka daina, wataƙila ka tsufa, amma ana ta automatically ana ta rubuta maka alhakin wannan banna. Wataƙila ka mutu kana banna a kabari, automatically ana ta kai ma alhakin wannan banna da kake aikatawa. Da haka ga duk wanda yake son tsira na gobe alkiyama, yayi ƙoƙari ya baranta kansa daga wannan hanyar. Duk wanda yake sana'a irin wannan, ya san cewa kuɗaɗen da yake samu ta wannan hanyar haram yake ci, ba halal yake ci ba. Bayan ya ci haram, akwai kuma tambaya da Allah zai masa, ta ya ka samu waɗannan kuɗaɗe? Shin Allah ya tambaye ku ta ya kuka samu waɗannan kuɗaɗe? Zaka ce Allah ai fim dai, a cikin fim kaza na tallata jima'i, ko mun yi akan abu kaza akan kwartanci na samu wannan kuɗin, gashi shikenan. Allah zai ƙyale ka in ka ba da wannan amsar? Dole ne Allah zai bincike ka, ta ya ka samu kuɗin, ta ya ka kashe. Abin bakin ciki shine da yawa daga cikin mutanen da suke bin irin waɗannan abubuwa, za ga mai gaya musu gaskiya shine makiyansu. Malaman da suke zuwa suna ba su gurɓatacciyar fatawa su ja hankalinsu akan su ci gaba da yi, su kuma su ne masoyansu. Yayin da wasu ma daga cikin malaman da suke ɗaure musu gindi ko suke ba su fatoyin su yi, ba sa jan hankalinsu akan su kiyaye yaɗa irin wannan. A je ma a ji kun an ji za ku ci gaba da yin fim, kun ɗauki fatawa waɗancan masu cewa ya halatta ku yi, a je a kan wannan. Me zai sa ba za ku yi abin da al'umma ku za ta amfana ba? Me yasa ba za ku riƙa yin abin da tarbiyyar za ta gyaru ba, kamar yadda kuke riyawa a harshe kuke cewa gyaran tarbiyya kuke? Ba dole ba ne sai kun nuna wata hanya da ake aikata alfasha, ba dole ba ta wannan hanyar ba ne kaɗai za ku samu kuɗi. Sannan kuma in kun ce ai muna nuna ne don mu nuna ƙarshen wanda ya aikata, babu wani riba a cikin nuna irin wannan, a cewa nuna mummunan ƙarshen wanda ya aikata. Ba riba, ba alkhairi a ciki. Alkhairi shine ku nuna abin da mutum zai iya ci gaba, ku nuna abubuwan da mutane za su ɗauko ɗabi'u na gari. Amma irin waɗannan kalaman, mace ta zo ta zauna tana cewa ƙawarta kawai ga yanda zaki ki samu wanda zai biya miki buƙata, wannan alkhairi ne a cikin wannan abu? Kana ta gaskiya, hukuma tana da alhaki, saboda ita ya kamata a ce ta tsananta musu, amma kuma take sakaci da abin. Da haka muna